Insha Allah wannan bidiyo zan yi mana bayanin yadda mutum zai yi sign up na Kaito. So da farko zan ajiye link, gashi nan, mutum sai ya shiga, zai kawo shi nan sai ya taɓa. So mutum yana da kyau ya buɗe VPN idan ya yi ya ƙi saboda matsalar ne site ɗin bai fiye shiga ba in ba da VPN ba. Mutum ya buɗe VPN, so ya ƙara trying idan ya yi ma. Idan ya haka good, sai ka taɓa nan gurin, sai ka yi clicking. Yau zai ta shiga cikin X naka, sai ka taɓa wajen nan authorize app, authorize app. Yauwa, sai ka jira shi a nan, zai ɗan yi, ka jira ya confirmation. Shi yau shi kenan, successful ya yi connecting da Twitter account naka. So ina yin haka shi kenan ka zama yafa, ka zama ka yi connecting successful ya yi shi kenan. Dole sai ya yi haka ya zama ka yi connecting shi.
Yawwa. So wannan idan ya yi connecting, za ka taɓa wajen layuka ukun nan. Idan ka taɓa shi, za ka taɓa wajen nan, za ku ga shi wajejen new. Idan kuka duba da farko, za ka zo nan gurin wajen da aka sa manage email, za ka taɓa. Idan ka taɓa, zai nuna maka ka sa email ɗinka, za su tura maka code, za ka je ka ɗauko ka zo ka sa, shi kenan ka yi connecting email naka. Sannan sai kuma wallet, shi ma wallet in ka taɓa za ka gani za ka yi connecting wallet, saboda shi Kaito suna da matsalar network ne. So ni kun ga ma har yanzu ban yi connecting wallet ba. So bacin haka sai kuma nan za mu sai nan gurin emergency city, sai kuma wajen smart followers ɗin nan. So kai za ka ga smart followers ɗin nan naka zero. So kar ka damu, yau da gobe, yau da gobe idan kana yawan yin reply da post na manya-manyan account haka da kuma wanda suke suna da YAF, so za ka samu smart followers, musamman wanda suke da manyan account, a su a jikinsu ake samun smart followers, musamman in suka yi follow ɗinka, kai follow back ɗinsu. Kuma dole ne sai ka fara samun smart followers sa'in za ka fara samun YAPs. Idan kuka duba za ku gani YAPs ɗina 0 over 0. So wannan ba komai ba ne, dole sai an jajirce, kuma abu ne ba mai ƙarami ba, don zai ɗauke ka lokaci. Idan ma mutum ba shi da zuciya, yana da saurin fushi, zai iya haƙura ma kuma ya bar shi, ya haƙura ya ce ba zai iya ba, kuma dole sai ka yi haƙuri. So bacin nan kamar yadda na gaya muku, so wannan shi ne. So idan akwai wani abu da suna bayarwa a nan gurin, akwai suna ce mishi inner cycle. So wannan shi ke wannan sai ka tara yaps da yawa sosai da kuma smart followers suke ba da shi. Wannan wani alama ne wannan idan kana samun su, so cewa account ɗinka yana daɗa girma kuma kana daɗa samun wasu abubuwa masu muhimmanci. So amma kamar yadda na gaya muku, dole mutum sai ya haƙuri wajen tara irin waƴannan abubuwan. Wannan gashi nan dai kuna gani har yanzu zero, kuma ban gajiya ba. Muna ta yi, wani zubin in sha Allah za mu samu. Sannan kuma nan kamar yadda na ce muku wajen wallet ɗin nan, mutum ya je ya connecting wallet. So akwai wallet da zai connecting, akwai Ethereum, akwai Solana, so da sauransu. So bacin nan sai mu taɓa nan, za mu koma sai mu fara daga wannan na farko, Free TGE Arena. Free TGE Arena su ne nan coins, su ne coins, project coins wanda ba su shiga kasuwa ba. So idan ka zo Free TGE Arenas, yanzu a Free TGE Arena wayannan coins ɗin su ne suka fi tashi, ma'ana aka fi maganar su da kuma aka fi maganar su a Twitter, wanda shi AI na Kaito yake tracking.
Lina shine wanda yanzu ya zama shine number one, a kuma Cham shine na biyu, Monarch shine na uku, ga Aries, ga Anoma, ga Falcon, ga OpenSea. So wa'annan duk su ne nan, wannan su ne top 24 hours trending na Free TGE coin ɗin da ba su shiga kasuwa ba wanda suke under Kaito. Sannan zan muka yi ƙasa, yawwa. So wayannan su ne a 24 hours top creators wayannan suka fi samun man share a wannan project na wannan suke under Free TGE. Wayannan su ne, gashi nan za ka ga wannan yana da smart followers guda 3,294, yana da followers guda 157,117 da 117. So haka ne. So duk gashi nan. So kai ma idan ka fara samu za ku gani. To mu je, kun gani. So wayannan su ne a 24 hours wanda suka fi kowa samun YAP wannan suke under Free TGE, Free TGE Arena platform, Free TGE kenan, coin ɗin da suke Free TGE. So wannan kenan, wannan site ɗin kenan. So za mu je site na gaba, wannan za mu tafi ɓangaren so project leaderboard. Yanzu a nan project leaderboard gashi an ce wayannan su ne project leaderboard. Ba abin da suke nufi shine duk kusan project ɗin da suke under Kaito, to duk suna nan. Na farko idan kuka duba za ku ga irin, idan kuka duba nan ɓangaren ga wani an ce Free TGE. So wayannan su ne coins ɗin da duk wayannan coins ɗin ba su shiga kasuwa ba. Kuma kowanne akwai kaso da aka ware za a bayar a under Kaito. Akwai kuma wanda ma wanda kowanne wanda akwai abun da wayannan duk project ɗin wanda ba su shiga kasuwa ba ne. So za mu kuma Post TGE. Su kuma Post TGE su ne project ɗin wanda suke coins wanda suke kasuwa. Kamar akwai Kaito, akwai Aptos, akwai Ane, akwai Arbitrum, akwai Berachain, akwai Bluefin, akwai Boof, akwai Bybit TradeFi. Wayannan su kuma project ɗin dukka wayannan sun kasance suna cikin kasuwa ne nan. Ma'ana za ka iya siyar da su idan ka yi. Wannan su ma akwai irin tsare-tsare nasu. So wannan kenan. So za ka iya zuwa ka duba wannan ka ga dama. Alal misali, yanzu za mu iya taɓa wannan, idan muka zo Free TGE nan za mu iya taɓa wannan OG na farko mu gani me zai bamu. So idan muka zo ɓangaren OG, project ɗin OG wannan yake Free TGE, za ku ga Post 2GA Free TGE, za ku ga ga wannan shine wannan mai suna TT Son, shine wannan yake top 100 na OG project. Kun gani? So wannan su ne kuma 24 hours wanda suka fi samun YAP a under project ɗin OG. So haka abin yake. So haka abin yake. So za mu koma ɓangaren Post TGE. Post TGE za mu koma ɓangaren Kaito, za mu taɓa. So ga su shi kuma Kaito, under Kaito, wannan su ne wanda suke under top 100 na Kaito. So bacin nan bari mu je, za mu koma ɗaya ɓangaren, za mu koma YAPs. Ɓangaren YAPs shi kuma idan muka duba shi ɓangaren YAPs su ne su kuma a 24 hours wayannan mutanen su ne suke wanda suka fi kowa samun YAP a 24 hours. So ga shi nan idan kuka duba, ga shi nan ni har yanzu ban samu YAP ba, 0 over 0. So ba damuwa, insha Allah dai muna nan muna ta wannan. So za mu tafi ƙasa, ga su nan. So wannan su ne top 100 wanda suka fi kowa samun YAP a 24 hours. Wannan za ka iya zuwa kana engagement ɗinsu, kana maybe ta haka in kana engagement ɗinsu sosai, kai ma za ka iya samun YAP ta gare su. So bacin nan za mu koma ɗaya ɓangaren side ɗin. So kusan sai mu tafi ɓangaren feed. Shi nan kuma ɓangaren feed abin da yake magana kamar yadda muka duba top 100 yappers. So ga shi wannan shine na farko, wannan ya fi samun YAP a 24 hours, wannan shine na farko.
Wannan in muka duba ma ba wani ko viewers ɗinsa ba su kai ga. To wannan shine irin post post da aka yi, wannan ya ja har suka samu yap sosai. So ga shi nan na gaskiya abun sai capital launchpad. Wannan dole ne ba kwamfuta ne, ba amfani da kwamfuta ba. Sai Kaito and na Kaito, yauwa, Kaito and su ne yanzu kusan gashi duk wannan project ɗin wannan suke yanzu ake yin su ne. So in kuka ga wannan project ɗin na farko, gashi za su raba 0.5% na token ɗinsu, wannan za su raba guda miliyan 5. Wannan an fara yin wannan project ɗin yafin a kan shi 19 August, 19 August ɗin nan. Wannan claim period sun ce upcoming. So in kuka duba wannan Mitosis, shi ma Mitosis shi kuma gashi nan, shi kuma akwai wani coin da za su raba shi ma, sun ce za su raba 35 ne ma Yafas, za su raba musu da wannan coins mai suna MUSDC guda 50,000. So sun ce claiming period upcoming. So gashi nan da dama. Sai kuma wannan Oslin, shi ma gashi za su raba token ɗinsu na Oslin. Wannan shi yana under kasuwa ne ma. Wannan za su raba guda 300,000. Wannan an fara shi daga 11 August, za a ga claim period za a yi October 21 to 25. Sai wannan shi ma gashi, shi ma wannan Infinite shi ma za su raba guda miliyan 1. Wannan an yi season 1, wannan an dawo season 2 ne. Wannan an fara daga 6 August 6, za a gama 6 30 September. So wannan kenan. So sannan kuma bacin nan akwai project ɗin da su ba su bara ku gan su a nan ba, yawanci gaskiya ba sa nan. So abin da za ku yi shine kuna zuwa profile ɗin Kaito, kuna yin ku yi follow ɗinsu, ku danna alamar ƙararrawa kowanne post, ma'ana notification. Kowanne post idan kuka yi za ku gani wanne project ne. Wannan akwai project ɗin da suke suna under Kaito, kuma gashi za ka ga a nan ba list ɗinsu, saboda akwai project ɗin da su sun ce za su raba wa mutane kaza, za su yi, alal misali, sun ce za su yi rabon, akwai wani token da suka ware ko wani kuɗi da za su raba wa mutane. So amma ba su ce ga abin da za su bayar ba ko kuma ga lokacin da za su bayar. So wasu suna cewa kawai top kaza kuma ba su faɗa ba. Kamar yanzu wannan na yi Walrus, kaga so kamar yanzu Walrus sun ce za su yi raba wa top kaza, ba su faɗi top wannan, sun ce dai top Yafas za su raba wannan reward, amma ba su faɗi wannan ba. So kawai ka zama ko da yaushe kana wannan. So yana da kyau ka kama bibiyan Kaito a Twitter kana samu. Sai kuma airdrop. Wannan idan ka samu airdrop a nan za ka kama swap, za ka gani idan duka wani airdrop da ka samu. To wanda ni tun da ban yi connecting na wallet ɗina ba, to mutum ya kama yawan duba nan. So shine airdrop. Sai kuma ɓangaren staking. Ɓangaren staking, kamar yadda na ce muku, gashi nan in kai staking akwai wani token, akwai wani coin na Kaito wanda ake mishi Kaito, suna ba ana ba da shi. So wannan shine, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma idan da wani magana akwai, wannan shine ƙarshen bidiyon insha Allahu. Wana duk wanda suke da wata tambaya za su iya yi min a comment section. Sannan kuma kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma ku kama bibiya irin Twitter da wasu abu, mutum ya ƙara bincike da kanshi domin daɗa samun wasu abubuwan. So na gode, Allah saka da alkhairi, sai mun haɗu bidiyo na gaba.